Da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Yau ma ga mu ɗauke da wani sabon labarin mai taken Bayan Wuya. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Kuma wannan labari marubuciya Rumana Mdiki ita ce ta wallafa shi. A Jarod da ke jihar Legas. Duniya darasi. Hakika duniya darasi ce ga wanda zai tsaya ya fahimta. Rayuwa juyi-juyi ce. Yayin da tamu rayuwar ta yi mana juyin kwaɗo daga ruwan sanyi zuwa ruwan zafi. Hakika kaddara aba ce mara tabbas. Babu mai iya sauya kaddara face ɗayantaccen sarki. Kaddara kamar zanen dutse ce, babu wanda ya isa ya goge ta. A haka tamu kaddarar ta zo, kuma a haka muka dinga binta dalla-dalla kamar zanen kan taswira. Rayuwa mai ‘yanci ma gata ne. Ganin iyaye a kusa da kai babban gata ne ko da ba su da ko sisi. Iyaye koya suke rahama ne, kuma wani sashe ne na jikinka wanda idan ka rasa kamar ka rasa komai ne. Na yi rayuwata cike da rashin ‘yanci da rashin tausayi, ga ƙyama ga kuma cikakkiyar wahala da ta amsa sunanta. Maraici ba shi da daɗi ko ya yake, sannan rashi ma ba shi da daɗi ko na menene, balle ma a ce rashin iyaye gaba ɗaya. Na tausaya wa marayu kamata, na tausaya wa marasa galihu kamar yadda nake. Shekaru 2 da suka shuɗe rayuwa muke yi mai cike da ‘yanci da so da ƙaunar juna, irin wacce iyalai suke yi wa junansu. Mu biyu ne a wajen iyayenmu, ni sai kuma ƙanwata. Mahaifiyarmu ita kaɗai ce a wajen mahaifinmu, ma'ana dai ita kaɗai ce matarsa. Mahaifinmu ba talaka ba ne, haka kuma ba za a kira shi da mai kuɗi ba, saboda ko gidan da muke zaune ba gidanmu ba ne, gidan haya ne. Mahaifinmu Abbi Hamraz Awais yana da ƙaramin shago wanda yake haɗe da gidan da muke zaune. Ma'ana dai an gina shagon a ƙofar gidanmu. A cikin shagon akwai abubuwa da dama da ake sayarwa. Alhamdulillah, mahaifinmu yana samun ciniki sosai saboda kayansa suna da arha, ba kamar na sauran 'yan unguwar ba. Haka ma mahaifiyarmu Ammi Fahima ba a barta a baya ba. Tana yin sana'o'inta na cikin gida domin rufawa juna asiri. Ƙanwata Alina shekarunta 10 ne zuwa sama, saboda a wannan shekarar ce za ta kammala makarantar primary, yayin da ni kuma nake da shekaru 12 kuma ina JSS1 ne a wannan lokacin. Duk muna tare cikin rufin asirin Ubangiji. Iyayenmu na matuƙar nuna ƙauna a gare mu, ko kaɗan ba sa son abin da zai dame mu, domin dukkan abin da muka nema muna samu a wajensu, in dai bai fi ƙarfinsu ba. Yara biyu ne suka shigo gidan, bakunansu ɗauke da sallama, jikinsu sanye da yunifom ɗin Islamiyya. Ƙaramar ce ta rugo a guje kan wata mata da ke zaune tana gyara shinkafa, wacce da alamu ana shirin dafawa ne. "Ammanmu, sannu da gida," yarinyar ta faɗa tare da ɗalewa bayan matar, ta sarƙafo hannunta a kan kafaɗinta. "So kike ki karya ni budurwa?" matar ta faɗa da fara'a. "A'a ammanmu, idan na karya ki na hau kafaɗar wato." Matar na shirin bata amsa ne sai ɗaya yarinyar ta ƙaraso inda suke zaune. "Ammi, ina wuni? Lafiya ƙalau na 'yan makaranta, an dawo lafiya? Da fatan dai an yi karatu ko?" Matar ta faɗa tana kallon yarinyar da na ji an kira da Liyana. "Eh ammanmu, na yi karatu sosai kuma na iya haddata, har kyautar littafi aka bani." Yarinyar ta faɗa tana nufar tilan ɗakinsu da ke can gefen gidan. Bayan ta shiga ta cire hijabinta ta kuma ajiye jakarta, sannan ta fito waje ta dawo inda matar nan ke zaune. Ta karɓi tiran shinkafar tana faɗin, "Ammi, bari in taya ki. Wallahi Ammi, yau na gaji sosai fa. Na yi tunanin ma an ƙare abincin nan." "To gara sarkin ci, ba a ƙare ba." Yarinyar da ke kan ƙafar matar nan ta faɗa tare da yi wa Liya gwalo. Hannu Liya ta ɗago da niyyar ta rankwashi yarinyar, sai matar ta riƙe mata hannu ta ce, "Kul, kar ki yarda ki dakar min ‘yar budurwata wallahi." Turo baki Liya ta yi, duk da fuskarta na lulluɓe da mayafi, hakan bai hana wa mahaifiyarta gane abin da ta yi ba, sannan ta ce, "Ammi, ki bari na yi mata rankwashi ko ɗaya ne, dan Allah, ko zan rage haushinta da nake ji." Liya ta faɗa tana yamutsa fuska, duk da ba ganin fuskarta nake yi ba domin a rufe take da wani irin mayafi. "Subhanallah, Liya, haushin me kike ji nata kuma me ta yi miki da har zaki ji haushinta? Saboda ta kira ki gara sarkin ci? Ai gaskiya ta faɗa." Ammi ta faɗa tana shirin miƙewa za ta tashi daga inda take zaune. "Ammi, wai kin san yau a ƙasa muka dawo daga Ife area kuwa?" Komawa ta yi ta zauna daga niyyar tashin da take yi, sannan ta ce, "A ƙasa kuma Liya, me ya hana ku shigowa taxi yau?" "Wallahi Ammi, Alina ce ta kashe mana kuɗin taxi ɗin, bayan kuma ta kashe wanda Abi ya bata. Kin san ba class ɗin mu ɗaya ba, sai da aka tashe mu sannan take gaya min wai kar ma na tari taxi domin ita ta kashe kuɗin taxi ɗin. Ammi, haka ina ji ina gani muka dawo gida a ƙasa."
Alina tun da aka fara magana hannunta ke dafe da gabanta ta ce, "Wallahi ammanmu wasa nake, ban kashe kuɗin ba, na yi haka ne kawai saboda mu koyi tafiya a ƙasa, mu koyi maintaining. Kin ga yanzu ni budurwa ce, idan bana tafiya a ƙasa ina miji zai ganni ballantana na yi aure, ko so kike yi in wuce lokacin aure kamar yadda yayi Liya ta wuce?" Ta faɗi maganar cike da yarinta tana ware hannayenta alamar tambaya. A yarinta irin na Alina, duk wacce ta kammala primary to ita ce budurwa, kuma idan bata yi aure a wannan lokacin ba har wata shekara ta zagayo aka kuma yaye wasu ɗaliban, to shi kenan 'yan waccan shekarar sun tsufa kenan, sun wuce lokacin aure. To ita yanzu take shirin zama budurwar, shi yasa kowa a gidan yake kiranta da wannan suna. Idan kuma baka kira ta da sunan budurwa ba, to ba kai ba ne wanda kuke shiri da ita. Dariya suka kwashe gaba ɗayansu, sai yanzu ne na kula da wani dattijo da yake shigowa gidan daga can ƙofar gida. Dattijon ba baƙi ba ne, haka kuma kai tsaye ba za ka kira shi da fari ba. Yana da tsayi, haka kuma yana da matsakaicin jiki. A ƙiyasi zai iya kai shekaru 45 zuwa sama. Hamraz Awais kenan, dattijo mai kamala da haiba. Tun lokacin da Alina ta fara magana yana jin su, shi ma maganar tata ce ta bashi dariya. "Assalamu alaikum," Abi ya farta yana ƙarasowa cikin gidan. Tare duka suka amsa masa sallamar a lokaci guda. Liya ce ta fara gaishe shi sannan Alina. "Ummu Alina, barka da gida." "Barka dai Abuliya, ya shago?" "Shago alhamdulillah, mun gode Allah." Duba na na kai ga wacce aka kira da Ummu Alina, matar nan ce da take zaune tana gyara shinkafa tun a farko, wato Ammi. Na ganta mace ce guntuwa mai faffaɗan jiki, duk da kasancewar ta guntuwa a kallo ɗaya ba za ka kira ta da guntuwa ba, haka zalika ba doguwa ba ce. Ga ta farasol zubin mutanen Maiduguri wato Kanuri. Ammi Fahima kenan, mahaifiyar Liya da Alina, mata a wajen Abi Hamraz Awais. "Ke budurwa kike kowa, ki tashi daga kafar matata kar ki karya min ita," Abi ya faɗa yana kallon Alina da ke zaune akan kafar Ammi. Maƙe kafaɗa ta yi alamar ba za ta yi ba, sai ta sauya zancen da faɗin, "Abi, yau ka saka kuɗi a asusuna kuwa?" "Ke batun matata nake yi ba ta asusunki ba." "Abi, ni fa ba zan tashi ba sai ka gaya min amsar tambayata." "To ban saka ba, amma ki zo mu je yanzun nan na baki sai ki saka da kanki." Zabura ta yi da gudu ta isa gurin Abi tana miƙa masa hannu alamar ya bata. Sun kuyo da kansa yayi ya raɗa mata magana a kunne, sai ta jijjiga kai alamar ta gamsu da abin da ya faɗa mata sannan ta ce, "To, na gane Abi." Duk abin nan da suke yi, Ammi da Liya na kallon su. Liya kam ta kasa haƙura sai ta zo inda Abi ke tsaye da Alina ta ce, "Abi, wai asusu ake yi wa Alina ita kaɗai banda ni?" Ta faɗi maganar kamar za ta yi kuka. Har Abi ya buɗe baki zai yi magana, Alina ta karɓe da faɗin, "Eh, asusu yake yi min, yaran ki daɗi ko baƙin ciki?" Na ce daɗi ko baƙin ciki kike ji? To ko ma dai menene, asusu Abi yake yi min kuma kayan aure za a siya min tunda ke kin yin auren, ni ba zan zauna ina haɗa kafaɗa da ke ba. Muna gwada tsaho a gidan nan da ni da ke ba ehe, Alina ta faɗa tana riƙe kunkuru tana juya idanu kamar ita ce yayar ba ƙanwa ba. Liya da ta ji dalilin da yasa ake yin asusun ta juya ta bar wajen ba tare ta kuma cewa uffan ba. Liya da Alina ba su kaɗai ne ‘ya'yansu ba, amma su kaɗai ne rayayyu. Idan za a lissafa, Liyana ita ce ‘ya ta huɗu a wajensu. Kawai dai yaran ba sa tsayawa ne, da zarar an haife su, wasunsu ko sati ba sa yi suke mutuwa. A haihuwarsu ta biyu yaro ne namiji, sai da ya kai wata 5 sannan ya rasu. Haihuwarsu ta uku shi ma namiji ne, sai da ya fara girma domin yana taka kafarsa ko ina, shi ma ya zo ya rasu babu ciwon wuni ballantana kwana. Shi yasa ko da aka haifi Liyana ba su wani ɗaura mata soyayya ba saboda suna tunanin ita ma za ta mutu ne kamar sauran 'ya'yan nasu. Sai da suka ga kwanaki na tafiya, satuttuka na tafiya, watanni suna gudu, shekaru kuma suna shuɗewa, har ta kai an yi mata ƙanwa wacce aka saka wa Alina. Murna da godiya ga Allah kan ba zai faɗu ba. Ko da yake a da ban saki jiki da 'ya'yan nasu ba, har dai suka zo suna sakin jiki da su a yanzu. Hamraz na matuƙar ƙaunar yaransa yayin da Ami Fahima ke ƙoƙari wajen ganin ta tarbiyyantar da yaran nata. Liya daban ce da Alina, komai na rayuwarsu ya bambanta, kamar tsarin zubin halittarsu da kuma halayensu. Alina ta kasance rigimammiya ta ƙin ƙarawa, yayin da Liya ta kasance mai sanyi a halayenta. Alina ba ta da haƙuri ko kaɗan, ba ta da yafiya, yayin da Liya ta kasance mai haƙuri sosai da kuma yafiya, ba ta shiga harkar mutane, balle ta tsokano rigimar su, sai dai idan ita a tsokane ta. Ko a hakan kuma Alina ce take karɓewa ta tare mata faɗan. Liya ta kasance tana samun tsokana a wajen mutane da kuma hantara da kyara saboda wani banzan dalili na mutane. A kaf faɗin unguwarsu babu wani mahaluki da ya taɓa cewa ya taɓa ganin fuskar Liyana.
Idan ka cire Alina, Abbi da kuma Ammi, tun tana 'yar ƙaramarta, Ammi ta saba mata da saka mayafi ta ɓoye fuskarta ga kowa, shi yasa ko da ta fara girma sai bata sha wahala ba wajen ɓoye fuskar tata domin ta riga da ta saba. Sau da yawa idan suka fita aka aike su ko kuma za su je makaranta, idan har ba su samu abin hawa ba tun a layinsu, yana da wahala su je inda za su je Liyana bata haɗu da masu barazanar cire mayafin da take rufe fuskarta da shi ba. Tun sa'ad da ta ga mahaifiyarta ba ta so ana ganin fuskarta, shikenan ita ma take ƙoƙari wajen ganin ta hana a ga fuskar tata. Sun jima zaune a madaidaicin filin gidan nasu kafin Ammi ta kammala abinci. Bayan mintuna kaɗan aka sauke girkin aka zuba wa kowa nasa. Sai da suka kammala cin abincin ne Ammi ke tambayar Liyana, "Liya, kina ganin Okene kuwa? Na daina ganin sa kwana biyu." Okene wani makocinsu ne kuma Ibo ne, sai dai shi ba musulmi ba ne, saɓanin su Liyana da suke cikakkun musulmai. Mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne na bugawa a jarida. Ko kaɗan mahaifin Okene baya son alaƙarsa da mutanen gidan su Liyana. Suna ganin kamar za su canja masa ra'ayi ya ce zai fita daga addininsa ya koma nasu. Shi yasa gaba ɗaya suka hana masa fita, ko da yaushe yana nan gida baya zuwa ko ina. Jinin Okene ya haɗu da na Liyana sosai, hasali ma duk zuwan da yake yi gidan nasu saboda ita ne. Idan za su je Islamiyya tare suke zuwa, ko taxi za su shiga da shi ake shiga. Haka idan suka iso Islamiyya yana nan ba zai matsa ko ina ba har sai an tashe su daga makaranta. Okene yakan zamo mai basu kariya ne, musamman ma Liyana wacce koyaushe fuskar ta ke lulluɓe cikin mayafi. Hatta shi Okene bai taɓa ganin fuskar tata ba. Iyakarsa ganin fitanannun idanunta masu razana mai kallon su, su ma idanun nata ba kullum yake ganin su ba. Sai idan ta saka mayafi wanda zai bayyanar da su. Duk da yawan mutane suna kiranta da kowane suna suka samu saboda yawan saka mayafin da take yi. Hakan baya damunta sosai don ta san ba illa bane, domin kuwa da a ce illa ne da amminta ba za ta riƙa sanya mata mayafin ba tun tana ƙarama. Ba wai Okene baya son ganin fuskar tata bane shi ma, idan za a tambayi wanda ke son ganin fuskar ta, wataƙila shi ne na farko da zai ɗaga murya domin a fara yaye masa fuskar tata ya gani. "Liya, ba kya jin yana tambayar ki ko kina ganin sa gidan nan ne kawai ya daina zuwa?" Sai lokacin ne Liyana ta ɗago kanta da ke rufe da mayafi sannan ta ce, "Ammi, wallahi na daina ganin sa nima. Jiya fa har bakin gidansa na je na samu wurin da ba za a yi sauran ganina ba na fake domin na ga ko zai fito, amma ban gan shi ba." "To idan kin gama ki je ki duba shi ga ko lafiya yake, kin ga ba a zama haka, saboda na san da ke ce Oke na bai ganki kwana biyu ba, da yanzu haka ya shigo." Ammi ta faɗa tana ɗan murmushi. Da to Liyana ta amsa mata tana miƙewa ta nufar inda randar ruwa take. "Ammi, wai na ce ina Alina ne?" "Alina tana bacci tun ɗazu, kin san ai aikinta ne bacci kam ko?" Yar dariya Liyana ta yi kafin ta ce, "Ammi, ki dai yi shiru, kar budurwar nan taki ta ji kina faɗin bata da aiki sai bacci. Kin san duk shirin nan da kuke yi da ita zai wargaje saboda kin san bata so ana kiranta sarkin bacci." Ammi ta ce, "Ai kuwa wallahi za mu ɓata da ita na sani, kuma na san haka kuke so ku ji daɗi ke da abbinki idan kin ga na yi faɗa da budurwa ko abin da kike so kenan, to ba za mu yi faɗan ba." "Eh wallahi Ammi, gaya mata ba mu ba faɗa, ni da Ammi takalmin kaza mutuka raba, ba za a gan mu a rana ba. Ko aure na yi Ammi da ke za mu tafi, ga ɗaki na ga ɗakin ki." Can a bakin ƙofar tilan ɗakin nasu suka tsinkayo muryar Alina tana faɗin haka. Dariya suka kwashe da ita jin abin da budurwa ta faɗa domin ba su yi tunanin tana jin su ba. Cike da son tsokana Liyana ta ce, "Ni idan ina so ku yi faɗa na san abin da zan yi in ji ku a tsakar gida, ni dai ina ɗaki, kin ji ko ‘'yar yarinya?" "Kan masifa, Ammi, kin ji ta ko? Yau ne budurwa yaya Liyana take kira da yarinya? Dube ni sama da ƙasa, na yi mata kama da yarinya ne?" Alina ta faɗa tana ƙarasowa gaban ammin su cike da shagwaɓa. Abin ne ya bawa Ammi dariya sosai, amma sai ta kanne gudun ɓacin ran budurwa ta ce, "Ina ko kusa, ai babu wanda zai ganki ya ce miki yarinya, amma duk wanda ya kira ki yarinya shine yaro bai sani ba. Babban yaro ma kuwa." Liyana ta faɗa tare da juyawa ta fita gidan a guje. Tana fita ta bi wata babbar hanya da za ta sada ta da gidansu Okene. Tana tafe tana sakawa da kuncewa domin ta san halin iyayensa sarai, ba sa raga mata ganin tana so ta sauya musu tilan ɗansu wajen binta da addininta. Tana tsaka da guntun tunanin da take yi ta ji an cafko wuyanta ta baya. Da sauri ta waiwayo domin ganin wanda ya kawo mata hari. Waiwayowar da za ta yi ne wani daga cikin yaran su su biyu ya fusgi mayafin da ke lulluɓe da fuskarta, da mugun sauri ta riƙe masa hannu tare da gantsara masa cizo a ɗan yatsarsa. Yaron ya fasa uban ihu yayin da ɗayan ya juya a guje da nufin ya je gidansu abokin nasa ya sanar.
Tana ganin ya sake ta, ta juya da gudu ta nufi gida tana rushewa da wani irin kuka na baƙin ciki da takaici. A ranta take ayyana cewa idan ta koma gida yau sai ta tambayi Ammi dalilin da yasa take ɓoye wa mutane fuskarta, alhali ba ita kaɗai bace a gidan, ga Alina nan tana sakewa kamar kowa, saboda ita ba a saka mata mayafin a fuska. Ita tana fita lafiya ƙalau ta kuma dawo ƙalau, saɓanin ita take fita tana haɗuwa da irin waɗannan abubuwan, ta zama kamar ɓera tsakanin yunwatattun mage. Ba yau ne lokaci na farko da aka taɓa yi mata irin haka ba, idan ma da sabo ta riga da ta saba, kawai dai jurewa ne ba za ta iya yi ba. Domin kuwa sau da yawa sai an kai ruwa rana kafin ta iya ƙwatar kanta a hannun mutanen da ke barazanar ganin fuskarta. A hakan ma ba yara ne kaɗai suke yi mata ba, hatta manya ma da kansu suna yi mata haka. Wani zubin kawai dai Allah ne yake ƙwatar ta a hannunsu ba tare da sun ida nufinsu ba. Da gudu ta shigo gidan ba tare ta kalli kowa ba, ta zarce ɗakin su ɗaya tal tare da banko ƙofar ɗakin ta rufe tana faman kuka. A tsakar gidan kuma Ammi ce da budurwa ke zaune suna ɗan taɓa hira kamar yadda suka saba. Murmushi kawai Ammi ta yi ganin yadda Liyana ta shigo gidan, tana ji a ranta kamar bata yi mata adalci ba, amma ya za ta yi, duk da ita ma kanta ba daɗin hakan take ji ba, ba ta jin daɗin ganin ta a yanda take, domin nema mata kariya ne daga macuta yasa take saka ta ta ɓoye fuskar ta ga kowa. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar shiga ɗakin saboda ta san dalilin wannan kukan, kuma ta san yadda Liyana take yi idan an taɓo ta, shi yasa bata wani damu ba. Shiga ɗakin ta yi tare da nufar bakin gadon da Liyanan ke duƙunƙune tana sharɓar kuka. Liyana ta kira sunanta cikin murya mai nuna alamar babu wasa. "Na'am, tashi ki zauna mu yi magana." Miƙewa ta yi tare da gyara zaman mayafin da ta rufe fuskar da shi, sannan ta ce, "Ammi, na zauna." "Yauwa Liyana, ina so ki fahimci wani abu. Na san kina nan da tambaya a cikin ranki, kuma kina tsoron ki furta min tambayar." Ɗan numfashi ta ja. Daga nan ta ɗora da faɗin, "Ni kaina ba na so kina yawan tambaya ta akan dukkan abin da kika ga na saka ki, domin dukkan abin da zan yi ina da dalili. Liyana, a gani na kin yi ƙanƙanta da sanin komai da ya shafi rayuwarmu, amma ki sani mu mutane ne kamar kowa. Kuma wallahi ina da dalilin da yasa nake hana ki yin wasu abubuwan. Kin ga kamar yadda na sani, ke ma kanki baki san dalili na na saka ki ɓoye fuskar ki ba, kuma baki san dalilin da ya saka na hana ki kallon madubi ba. A yanda na sani ke ma kanki baki san yanda fuskar ki take ba, balle wani na waje. To idan har zaki iya ɓoye wa kanki fuskar ki, me zai hana ki ɓoye wa sauran mutane? Har ga Allah ba na yi haka ba ne don na tauye miki rayuwa ko kuma na hana ki sakewa kamar 'yar uwarki ba. Ki sani ke da Alina ba ɗaya ba ne, ko kusa ba za a haɗa ku ba. Allah ne kawai yayi za ku fito ciki ɗaya da ita, amma kuna da bambanci ba ɗan ƙarami ba. Liyana, ki daina saka ranki za ki ci gaba da zama kamar sauran mutane ko yanda suke rayuwarsu. Ke ma kanki ban yarje miki ganin fuskar ki ba har sai ranar aurenki. Ko kuma idan kika tabbatar da ba makawa sai an yi aurenki, kin tabbatar da ba wata matsala, a ranar ne zaki san babban dalili na na yin hakan. Liyana, ko mijin da zaki aura ban yarda ki bayyana masa kanki ba har sai lokacin ya cika. In dai a sona ne, bana buƙatar ya ga fuskarki har sai an shafa fatihar ɗaurin aurenki da shi ko kuma ana gab da yin hakan." Hannu ta saka ta tallafo haɓarta tare da faɗin, "Don Allah ‘yata, ki yi min alƙawari komai tsanani, komai wuya, komai zafi da rintsi, komai wahalar da zaki shiga, ba za ki taɓa bayyanar da fuskar ki ga kowa ba, hatta ke kuwa, ba tare da an ɗaura miki aure ba, kin ji ko?" "Insha Allahu Ammi, na ɗaukar miki wannan alƙawarin, ki saka hakan a ranki." Liyana ta ɗauki alƙawarin ne ba don ta gane me hakan yake nufi ba. Sai ta kalli ammin tata da mamaki ta ce, "Amma Ammi, kuna ina ne da har kike tunanin zan shiga wahala da rintsi da tsanani?" Murmushi Ammi ta yi sannan ta ce, "Idan ba ma kusa da ke Liyana, ko kuma ke ba kya kusa da mu, kin san babu wanda ya san ranar zuwan kaddara, haka kuma babu wanda ya san abin da zai faru a gaba. Yau kawai muka sani Liyana, ba mu san me gobe za ta haifar ba." Sai da Ammi ta ɗan numfasa sannan ta kai dubanta ga Liyana a karo na ba adadi ta ce, "To ki daina hawayen nan mana. Tunda komai ya wuce yanzu, duk da bana ganin fuskar ki, na san har yanzu hawaye kike yi. Ki yi haƙuri kin ji, wata rana za ki gane dalili na na yin hakan, kin ji ko?" Jijjiga mata kai Liyana ta yi, har zuwa wannan lokacin hawaye ba su daina fita a idanuwanta ba. Sai yanzu ne suka jiyo muryar budurwa da take faman balbala bala'i a waje, da sauri suka fito ɗakin inda suka ci karo da abin da ya ba su mamaki. Momin Kingsley suka gani a tsaye tana faman ɗora ashar da ƙazamar Hausarta da sai ka kula kake gane abin da take faɗa. Ita kuma Alina ga ta ‘yar mitsitsiya a gabanta, amma tana maida mata da martanin zagi kamar yadda take yi musu. Dama Hausawa suka ce kowa a gidansu sarki ne. Na rantse da Allah ‘yarku bata ciji banza ba. Jinin ɗana ba zai fita a banza ba kuma ta zauna lafiya. Maiya kawai muguwa. Ai dan wannan muguntar ne kika rufe fuskarki, tauraruwa mai wutsiya.
Me Kingsley ya yi miki da zaki cije shi har ki fitar masa da jini? Momin ta faɗa tana nuna ɗan nata da ke tsaye a kusa da ita, sai faman matso hannunsa yake yi saboda jini ya ƙara yawa. Wallahi sai mun je police station dan ba zan ɗauki dangana ba. Haka dai maman Kingsley take taɓaɓatuwa tsakar gida, Ammi kam sai haƙuri take bata, amma ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.